Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 28 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Sabon mako aka shiga, kuma kamar yadda ka sani kasuwar musanyar 'yan wasa ta fi ɗaukar ɗumi daga ranar Litinin zuwa Juma'a, tunda a nan ne ake aiki, kowa hankalinsa yana kan abubuwan da suke tafiya a kasuwar musanyar 'yan wasa, kuma a nan ne muke sa ran cewa za mu ci gaba da samun rahotanni kan maganar yunkurin da jerin kungiyoyi suke wajen ganin cewa sun wato cefano sabbin 'yan wasa, sun inganta tauga domin tunkarar sabuwar kakan wasa ta hanyar da dace. A daidai wannan gabar akwai jerin kungiyoyi da kamar da ka sani sun riga sun shiga murza wasanni na wato share fage na shirin tunkarin sabuwar kakan wasa, tunda ana zancen sauran kwanaki wato 19 ne kacal suka rage kafin a fara murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Jerin kungiyoyi shirye-shiryen su sun fara ɗaukan ɗumi. Ka sani Manchester United da ta murza leda a wasan ta kenan a waɗannan wasanni na share fage, kuma za mu mai da hankali kan wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United don mu ga shin akwai canji a cikin lamuran ƙungiyar ko babu, tunda ka sani kakan da ta gabata kaka ne da ta kasance mai cike da ƙalubale wa ƙungiyar ta Manchester United. A wannan kakan ko mutane da dama magoya bayan ƙungiyar suna tsammanin abubuwa za su inganta domin ganin cewar su da kansu sun samu sauƙi, ƙungiyar ta samu sauƙi, ta farfado kuma ta ɗauki hanyar ta na koma ainihin Manchester United din da aka sani a shekarun baya. Za mu dubi wannan karawansu da West Ham United, za mu dubi dabarun wasa da shirye-shiryen Ruben Amorim da ya tunkari wannan wasa da ma zawacin da suke na dan wasa Benjamin Sesko a wannan matakin, tunda ka sani har yanzu akwai wannan bayanin da ke ci gaba da alakanta su da cefano dan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig a daidai wannan gabar. Daga nan za mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wacce ita ma ta samu nasarar doke Newcastle United da ci 3-2 wasan da suka murza a wato wasan share fage na wato shirin tunkarar sabuwar kakan wasa kenan a daidai lokacin da suka murza wannan wasa su ba. Za mu dubi wannan kara da suka yi a daidai lokacin da shi ma dan wasa Victor Gyökeres aka gabatar da shi a gaban magoya bayan ƙungiyar a wannan filin wasa kafin Arsenal ta hau murza leda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a wato wannan yanki na ƙasar Singapore kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu dangana ita ma sansanin Barcelona, wanda ka sani Barcelona ita ma ta murza leda wasan ta na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Vissel Kobe a wato wasanni na share fage din ita din ma. Za mu dubi wannan karawa da ɗan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su, musamman kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick. Daga nan ko za mu mai da hankali ne kan maganar kambun kaftin ɗin ƙungiyar ta Barcelona, ɗan wasan da ake sa ran cewa zai karɓi wannan kambu, duba da cewa nan da 'yan kwanaki masu zuwa ne ake tunanin za a jefa ƙuri'a dangane da zaɓen sabon kaftin kamar da aka saba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Akwai bayani a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea, makomar ɗan wasa Joao Felix ɗan wasan su na gaba da ma ɗan wasa Jorrel Hato da suke zaurci a daidai wannan lokaci. Sansanin Liverpool zance ya kwana kan lamarin ɗan wasa Luis Diaz, kuma da alama yanzu kan ana iya cewar an riga an zo matakin karkare dukkan wasu bayani da suka shafi ɗan wasa Luis Diaz, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Za mu ji rahotanni da ke ci gaba da alakanta Liverpool da cefanowa ɗan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Duk za mu dubi waɗannan bayanai. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an fara zancen sallamar 'yan wasa, shin menene bayani kan lamarin ɗan wasa Ferland Mendy, Rodrigo, ɗan wasa wato David Alaba na ƙungiyar ta Real Madrid shi ba, har ma da Dani Ceballos da ma Endrick ɗan wasan gaba duka a cikin sansanin ƙungiyar. Muna ɗauke da ƙarin bayani a daidai lokacin da Real Madrid ɗin shirye-shiryen da na dawowa sansanin atisaye suka fara ɗaukar ɗumi, duba da cewar saura kiris yanzu kan jerin 'yan wasan su dawo fagen atisaye domin fara shirya tunkarar sabuwar kakan wasa bayan ɗan taƙaitaccen hutu da suka yi a daidai lokacin da suka murzale da a gasar cin kofin Club World Cup, suke shirin kuma dawowa sabuwar kakan wasa domin ganin cewar sun wato taka rawa ba irin wacce suka taka a kakan da ta gabata ba, sun inganta lamura ta hanyar da ya dace. Za mu dubi duka waɗannan bayanan idan ka kasance tare da ni insha Allah a cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewar mun warware bayanan ɗaya bayan ɗaya, mun musu ɗauki ɗaya ɗaya domin ganin cewar ka san ababen da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa alajin Allah. Kamar yadda na faɗa, sansanin Manchester United za mu faro, kuma daga nan ne bayanan za mu fara taɓa ali a kansu ko shakka babu. Tunda Manchester United Ƙungiya ce wadda ka sani ta kasance kakan da ta gabata ta fuskanci ƙalubale iri-iri, ƙalubale daban-daban, wanda har an kai ga matakin da sun kori mai horaswa Erik ten Hag. Sa'annan suka kawo mai horaswa Ruben Amorim, wanda shine yanzu aka danka Manchester United a hannunsa da fatan cewar zai farfado da ruhin ƙungiyar, za su koma matakin da aka san su a teburin gasar ajin Premier da ma sauran manyan gasanni a nahiyar Turai. To wannan karawa da West Ham United da suka yi, kasan a faifan bidiyon da ya gabata na fara bayani ƙwarai da gaske dangane da wasan, tunda an tafi hutun rabin lokaci. Lokacin da nake wannan bayani ƙwarai da gaske karawar Manchester United din da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, na ga ƙungiya da ta fito tana da kuzari, na ga ƙungiya da ta fito tana da aniyar cimma wani abu a wannan kara. Sun nuna zafin nama, sun zage jiki, sun buga ƙwallon, sun sa jiki kuma an taka tare da su a wannan kara, wanda duka waɗannan ababen suna ɗaya daga cikin manya-manyan ƙalubalen Manchester United a kakan da ta gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma abin da zai sa ka ji daɗi idan kai ne shugaban magoya Manchester United IB ko kai ne officer manya, dole za ka ji daɗi sakamakon cewar ƙungiyar ta sa jiki an buga ƙwallo da ita ƙwarai da gaske a wannan kara. Kuma ƙungiyar da ta tinkara ƙungiya ce da ta kasance ta fito daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani na gaskiya shine na mai da hankali kan maganar salo, dabaran wasa, ainihin abin da tawagar 'yan wasan ƙungiyar suke son cimma dangane da wannan kara. In ga maka abin da na gani, na ga sauyi daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United. Gagarumin sauyi ma ko ba sauyi na wasa ba ƙwarai da gaske dangane da wannan tauga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Maganar gaskiya shine sun samu inganci daga abin da muka gani makon da ya gabata zuwa yanzu, wanda ya nuna maka sansanin atisayen aikin yayi kyau kenan. Saboda dama abin da yasa aka shirya waɗannan wasanni kenan, babu matsin lamba akan mai horaswa na lalle lalle sai ƙungiyar ta yi nasara. Matsin lambar guda ɗaya shine ya kasance ya shirya domin tunkarar sabuwar kakan wasa. Kuma abin da Amorim yake ta bayani akai kenan tuntuni, yana so 'yan wasansa ya zama na cewa sun san juna ba ta hanyar matsin lamba a kullun shirin tunkaran wasanni da suke a gasar cin kofin Premier da ma sauran gasanni gabaki ɗaya ba. To gashi ya samu wannan lokacin yanzu, kuma a wannan wasan bambanci ya fito karar a fili a cikin sassanin wannan ƙungiya. Tawagar 'yan wasan Manchester United sun saki jiki, an buga ƙwallon, sun ɗauki ƙwallon, sun yi tafiya da ita da wurwuri, sun taka rawa daga lokaci zuwa lokaci a cikin wannan kara. Kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes, kamar da muke tsammani, shine mutumin da ya kasance kan gaba wajen taɓa zare zira ƙwallaye ƙungiyar ta Manchester United a wannan wasa. Kaga inda suke ɗaukan ƙwallo a tsakiyar fili ana wannan bani bakan. Akwai wani ƙwallo da Amad Diallo ya zira, alƙalin wasa na ɓangaren gefe ya ɗaga tuta ce satar gida, wannan ƙwallon ta cu. Manuel Ugarte mutum biyu ya saka kosi a wannan lokacin, ya sa wa ɗaya tsilif, ya ƙara wa ɗaya tsilif kafin ya sallama ɗan wasa Amad Diallo. Nace kai, wannan Ugarte ne kuwa? Nace to tabbas tawagar ɗan wasan Manchester United sun fara ɗaukan City, sun fara fahimtar abin da wannan mai horo ke buƙata. Dan da aka tashi da wasan, Manuel Ugarte saƙon da ya bayyana guda ɗaya shine Amorim ya gaya masa ya sake jiki, ya sa jiki, kuma shine mutumin da yake da alhakin isar da sako wa kowane ɗan wasa a cikin filin wasan, tunda shine a tsakiyar fili yana kallon filin wasan gabaki ɗaya. Nace saƙon Ruben Amorim ya isa ta hanyar da ya dace, shi yasa muka ga sauyi a cikin lamarin ƙungiyar. Ko shakka babu, kaga yadda suka tare abokan karawa a gida da kyau, yadda suka taka rawa a cikin wannan kara. Kuma ana nan ana ci gaba da tafka muhawara kan gurbin ɗan wasa Bruno Fernandes na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Matheus Cunha ya riga da ya zo. Ka sani Cunha ya taka rawa isasshiya shi ma a wannan wasa, kuma ya gamsar kamar yadda ya karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Gurbin Bruno, kaga dama daɗin wasannin share fage kenan. Wasan su da Leeds, Ruben Amorim ya saka shi tsakiyar fili sosai. Ya kasance shi da ɗan wasa Kobbie Mainoo da Casemiro a tsakiyar fili in ba kuskure da ke ba. To yanzu kuma da ya tashi ya mai da shi wannan gurbin lamba 10 da ake tunanin zai saka Bryan Mbeumo, sabon ɗan wasan da suka ci faro. Kasan Mbeumo bai shirya ba saboda bai yi dukkan waɗannan atisayen ya kasance a mataki mai kyau domin shirya tunkaran waɗannan wasanni ba. Shi yasa babu shi a waɗannan wasanni, wato har guda biyu, har karawansu da Everton ba zai buga ba. Ina ga karawansu wasa na gaba da Everton ne, ko ina ga da Everton ba zai buga ba, sai wasan ƙarshe ne zai buga kamar yadda Amorim ya bayyana. To bai shirya ba, ya saka Bruno a wannan gurbin, ababe sun sauya. Ugarte da shi da Mainoo sun nuna fahimta a tsakaninsu, sun taka rawa. Bruno Fernandes ya zira ƙwallaye a raga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Wani lokaci ba amfanin hanzari. Mutumin nan ana biyan su kuɗi ne duk ƙarshen kowane mako yayi wannan aikin. Dan haka ka ƙyale shi, yana ganin abubuwan kuma ya fi ka sanin abin da yake. Maganan gaskiya kenan. Bayani da gaskiya shine ko Ruben Amorim mai horaswa ne wanda a kodayaushe abin da na fahimta shine yana son lallaba abubuwa a hankali a hankali domin ya ga shin menene mafitan da za a samu a gurabe daban-daban. Kuma ina ga abin da yake ƙoƙari kenan da wannan gurbi na Bruno Fernandes. Akwai wasannin da za su zo zai saka Bruno a wannan gurbi na tsakiyar fili dolensa, zai kuma saka Bruno a wasu wasannin a wannan gurbi na lamba 10 ta gefen hagu ko ta gefen dama, duka yana iya faruwa.
Ni shine abin da nake ƙoƙarin fahimta da wannan mai horoswa a wannan matakin. Yana da isasshen lokaci yanzu, ko an ci ƙungiyarsa babu maganar matsin lamba, hankalinsa a kwance zai iya gyara wasa na gaba kamar yadda ya gyara a wannan ɓangaren, kuma abubuwan suka kyau ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kaga idan sun tura gaba kamar yadda suka yi ƙwallo na biyu da Bruno ya zara, sun tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a gida sosai. Aka fito da ƙwallon aka ba su kyauta, Bruno ya ƙara ƙwallo ta biyu, ko bai mai bashi. Kaga a wannan lokacin kana iya cewa an ci riba, kuma dama kasada suka ɗauka kuma an ci ribar haka. Amma abin da na fahimta shine ko tawagar 'yan wasan Manchester United suna watsewa a tsakiyar fili, tun da dama mutanen ba su da yawa a tsakiyar fili, mutum biyu ne, Manuel Ugarte ne da shi da Kobbie Mainoo. Bruno goma yake, dan wasa Matheus Cunha shi ma yana wato gurbin lamba 10 ne ta hannun wato hagu kenan, Bruno yana hannun dama. To idan suka tura ɗin nan sai su watse a tsakiyar fili, sai su bari ba kowa. Kaga irin wannan abin ne dan wasa Thomas Soucek ya ɗauki ƙwallo shi kadan sai tafi, ya je aka zara ƙwallo a ragar Manchester United ta hannun Jarrod Bowen. Abin da na yi tunani shine ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na ƙungiyar mutum uku, Matthijs de Ligt, Ayden Heaven da Leny Yoro, ɗaya daga cikin su zai fita daga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ya shiga tsakiyar fili domin ganin cewa ya hana wannan abin faruwa. Ka gane lissafin ai, wannan zai ƙara musu mutum ɗaya a tsakiyar fili wanda zai taimaka wa ƙungiyar. Tunda ɗan wasa ɗaya ne Jarrod Bowen ne shi kadai. In har aka bashi ƙwallo mutum ɗaya ya ishe shi in dai maganar gaskiya ne. Duk da Ayden Heaven ya gagara taka masa birki a wannan karawan wannan ƙwallai da zira, amma dai nan gaba ɗan wasan ya kamata su zauna su fahimci lissafin. Ka gani salon yana nan, dabaran yana nan, 'yan wasan ne kawai kamata su ƙara mai da hankali domin su fahimci abubuwa, domin ganin cewa an samu mafita wa Ruben Amorim a cikin sassanin wannan ƙungiya. Patrick Dorgu ya dage an taka tare da shi. Dorgu da alama wannan kakan shi ma ba zai wasa ba ko da minti guda, zai ba da wahala a abokan kara ko shakka babu. Leny Yoro ya ci gaba daga inda ya tsaya ne da kakar da ta gabata. Matthijs de Ligt shi ma ya gamsar ƙwarai da gaske, wanda zuwa wannan minti 60 ɗin da aka sauya ababe ƙungiyar ta Manchester United, 'yan wasan da suka fita shikenan sun fita da ɗumin da 'yan wasan ƙungiyar suka ɗauka, sabbin da suka shigo kawai an lallaba wasan ne an garata. Kuma ɓangaren gefe da gefen nan da ake ta magana in Bryan Mbeumo ya zo ya za a yi da ɗan wasa Amad Diallo, an ka duba salon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon lokacin da suka gamsar da mai horaswa Ruben Amorim har ake zuga shi a duniya cewa shi mai horaswa ne mai nagarta. 'Yan wasan da suke buga gefe da gefen nan sosai, wanda kana iya ce musu 2 da 3, kana iya ce musu 11 da 7, 'yan wasa ne wanda 'yan wasan gaba ne suke buga wannan gurbi. Amad Diallo a wannan gurbin zai taimaka Manchester United, zai kama ta abin da take buƙata, tun da dama a wannan gurbin ne Diallo ke kanan bobinsa ta hanyar da ya dace wannan ƙungiya. Can ɓangaren Patrick Dorgu shi ma da alama za a ji da shi. Dama in ka kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, ina ga Maximilian Araujo ne wanda shi ma dan wasan gaba ne. In ka duba za ga akwai dan wasa Giovanni Kenda wanda shi ma dan wasan gaba ne. To kaga hakan ya nuna maka cewa Amorim ya fara saita ƙungiyar ta hanyar da yake buƙata domin ganin cewa sun gamsar sun bashi abin da yake buƙata a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk da cewa yana nan yana dakon jerin yan wasa irin su Lisandro Martinez da Baines ka tabbatar da cewa zai rasa wasanni uku da ke tafi a gaba na wato sabuwar kakan wasa kamar da Baines ka tabbatar. Ga kuma jerin 'yan wasan ƙungiyar irin su Leny Yoro, Matthijs de Ligt duk sun taka rawar gani kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Mai horaswan shi da kansa bayan ya jinjina dan wasa Matheus Cunha ya bayyana cewa tabbas Matheus Cunha dan wasa ne da ya shigo zai tallafa ƙungiyar tare da kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes, saboda Bruno ya sha wahala kakar ta gabata wajen ganin cewa ya ceto Manchester United, ya kuma tallafa ƙungiyar ta kasance a mataki mai kyau domin ganin cewa ta taka rawa ta tsinci kanta a wannan mataki da take na yunkuri na ganin sun farfaɗo da wato ruhin ƙungiyar a wato daidai wannan lokaci a wannan kasuwa da wasanni da ake fafata na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Alhajin Allah, abu ɗaya da ban yi magana a kansa ba shine ɗan wasa Rasmus Højlund, ɗan wasan gaba. Rasmus Højlund sai a hankali. Duk da a farkon wannan wasan ya nuna irin za a ji da shi, shi ma ya nuna cewa an dawo sabuwar kakan wasa, ya nuna aniyar neman ƙwallo da yunkuri na ganin ya zura wannan ƙwallo a raga, amma matsalar da shi ne abin da ya ci gaba da yi da kakan da ta gabata zuwa yanzu shine asarar damamaki. Magana ta domin Allah kenan. Ya barar da dama mai kyau a wannan karawa, ƙwallon ma idan an bashi an haɗa damammakin ba abin da yake da su, shi kuma baya haɗa dama wa kowa saboda bai iya ainihin zunzurutun ƙwallon da ake buƙata domin ganin cewa ya haɗa damar ba. Ba za ka iya haɗa shi da su Harry Kane ba, ba irin su kayan Benzema ba ne shi ko su Kylian Mbappe wanda sun iya murza lidar a kafar su idan aka ba su ƙwallo suna taka wata rawa da suke gamsar da mutane ƙwarai da gaske. To shine matsalar su, in dai har suna buƙatar ci gaba gaskiya su yunkura su ka ɗan wasan gaba a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Benjamin Sesko ɗan wasa ne da ake ci gaba da alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Rahotanni sun bayyana cewa Yanzu haka ƙungiyar ta Manchester United ta sha gaban Newcastle United a yunkurin da suke na ganin sun ɗauko ɗan wasa Benjamin Sesko a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewa ƙungiyar ta Newcastle United ta san da haka, kuma ana ganin cewar Man U ta shirya domin ganin cewar ta shammaci duniya ta kuma ɗauki wannan ɗan wasa a wannan kasuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ma a nasa ɓangaren Benjamin Sesko, bayanai sun tabbatar da cewa ya fi so ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba Newcastle United ɗin ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana dangane da lamarin wannan ɗan wasa. Nake to ko akwai rikici. Shin Man U suna da kuɗin? Ko dai ana ƙoƙarin amfani da su ne domin ganin cewa an tilastawa Newcastle ta biya kuɗin da ake buƙata kan wannan ɗan wasa domin ta ɗauke shi ka wuce wajen? Ita ne nake kallon abin ba kenan. In har ko Man U tana neman wannan ɗan wasan, to ta yi yunƙuri na ganin ta kasance tana da wani ɗan wasa wanda zai kasance kamar shirin ta na biyu kenan idan har ta rasa ɗan wasa Benjamin Sesko. Kamar yadda Arsenal ta tana da Gyökeres, tana da ɗan wasa Benjamin Sesko. Sesko da yake sai suka koma kan Gyökeres suka kulle yarjejeniya. Za su gaya maka ka je ka gaya ƙungiyar ka kana son barin ƙungiyar domin ganin cewa farashin ya zo daidai da yadda ake kamata kuma ya zo daidai da yadda za su iya biya. Dan Man U ba kuɗi ba ne da su. Ka sani na sani akwai dokoki akan kafaɗin su yanzu haka wanda suke bin su, kuma dole ne ƙungiyar sai ta dage domin ganin cewa bata karya waɗannan dokoki ba, ta tafi akan hanyar waɗannan dokoki domin ta rufa kanta asiri da tsallake dukkan wani dakatarwa ko dokoki da za a yi mata idan har ta karya wannan doka, ko shakka babu. Bayani kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To mu tsallake Man U kawai yanzu kam. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki masu Victor Gyökeres. Gyökeres ya shigo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kamar yadda ka sani, yaran taɓano kan kontraginsa ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar, ya ɗauki rigarsa mai lamba 14 ya kuma sanya ta a jikinsa, wanda da wannan riga ya dangana filin wasan da Arsenal ta murzale da a ƙasar Singapore domin ganin cewa an gabatar da shi a gaban magoya baya. Ya fito, magoya baya sun gan shi, an tafa, an yi bayani, an yi wasu jawabe-jawabe dai kawai da ka sani dan walankeluwa da wanke-wanke na magoya baya da suke yi da shi karan kansa sabon dan wasa da zai fito nuna kansa ya kuma bayyana jin daɗinsa duka ne. Victor Gyökeres ya yi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan filin wasa da suka murza leda da Newcastle United. Bayanai bayan nan sun tabbatar da cewa Arsenal ta shafe wata 18 tana tattaunawa, tana lissafin yadda za a yi ta ɗan wasa Benjamin Sesko cikin sassanin ƙungiyar. Kafin zuwa Andre Berta kenan. Wata 18 suka suna wannan nazarin, suna wannan bayanin. Tunda ka sani kasuwar da ta gabata a shekara ta 2024 Arsenal ta yunkura tana son ɗaukan wannan ɗan wasa. Ta tunkari ƙungiyarsa ta RB Leipzig, amma yarjejeniyar da aka kulla a wannan lokaci shine ɗan wasan bai shirya barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato RB Leipzig ba, zai ci gaba da zama ne a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig din domin ganin cewa ya inganta kansa ya kuma samu ci gaba. Bayanan sun nuna cewa abin da ya sa ki amincewa da wannan tayin a kasuwar da ta gabata na 2024 guda ɗaya ne. Ya kalli karawar Arsenal da Chelsea, rawar da ɗan wasa Kai Havertz ya taka da ƙwallo da ya zura a wannan karawar da Arsenal ta doke Chelsea 5-0 a shekara ta 2024 shine abin da ya bashi tsoro. 2023 shine abin da ya bashi tsoro, yana ganin bai kai matakin da zai taka irin wannan rawa ya gamsar da buga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba, domin ganin cewa ya ci wannan gurbi da Kai Havertz take da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yasa yanke hukuncin cewa ba kai zama shine rufin asirinsa kawai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, babu maganar barin sassanin wannan ƙungiya sai idan ya ƙara samun ci gaba, ya kuma kasance yana matakin da yake ganin zai iya tallafa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da kyau, kamar yadda wato wannan dan wasa shi ma Kai Havertz a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a wannan wasan da suka burza. Daga nan kuma bayanai sai suka nuna cewa daga zaran dama Andre Berta ya zuce shi ba za a tsaya akan matakin ɗan ƙwallo guda ɗaya ba. Dole ne a yi nazari akan lamarin. Masu sharhi Arsenal suka ka alƙalmar ƙididdiga, suka ce duk alƙalmar ƙididdiga suna ba da rinjaye Benjamin Sesko shine mutumin da ya dace da abin da suke ƙoƙarin yi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Andre Berta ce shi ba ruwansa. Yawa abu guda ɗaya da ya sani shine duk ɗan wasan da yake da aniyar dangana ƙungiyar kuma ya gamsar da shi, to tabbas za su yi yunƙuri na ganin cewa sun ɗauke shi. Ya kawo Benjamin Sesko shi ma, ko ce ka ɗan wasa wato Victor Gyökeres, aka tafka muhawara, daga ƙarshe suka sa hali aka cefano ɗan wasa Victor Gyökeres a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Shikenan magana ya riga da ya ƙare. Yanzu ya tabbata cewa Victor Gyökeres da shi da Kai Havertz su ne za su yi takara na ganin an samu lamba 9 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da zai ci gaba da murzali da. Na yi bayani cewar an gabatar da ɗan wasa Victor Gyökeres a wannan filin wasa kafin karawar Arsenal da Newcastle United. A wannan wasan Havertz ya ce wa ɗan wasa Victor Gyökeres to fa sai ka bi a hankali, dan ɗan wasa Kai Havertz tallafin zar ƙwallo biyu ya bayar a wannan karawa da Arsenal ta nasara da ci 3-2 karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United din.
Nace to fa yanzu dai dabara ya rage ga mai shiga rijiya ne kawai. Eh, dole ne Arteta ya zauna ya nazari akan lamarin, shin da wane ne zai tafi, ko zai sauya gurbin murza leda ne wa ɗan wasa Kai Havertz a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya ba da tallafin zira ƙwallo biyu kam, amma akwai wani ƙwallaye guda biyu da aka saro wanda da kaya kamata ya dasa su ya gagara. Nace to kaga inda za a samu matsala kenan, shi kuma da shi ba shi da tabbas, shine babbar matsalarsa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Shi ma Gyökeres ɗin ba yana da tabbas ba ne aka maganar gaskiya, tunda mun sani cewa a tarihin sa na murza leda gaba ɗaya ƙwallo 12 kacal ya dasa da ka a cikin ragar abokan karawa. Kaga wannan nuna maka bashi da tabbas shi ma da kan, amma dai yana zura ƙwallaye da kafafuwarsa ƙwarai da gaske. Shi yasa kakar da gabata ya zura ƙwallaye ɗaiɗaiɗai har 52 a cikin wasanni 54 da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu nasarar doke Newcastle United da ci 3-2 a wannan wasa da suka fafata. Wasa ne wanda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini buri jini. Jerin ƙungiyoyin guda biyu sun sha wahala, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta fi kowa shan wuya a wannan kara, dan 'yan wasan Newcastle sun saki jiki, taka su suke yi, murza su suke yi, yi suke da gaske, suna ciza haƙori. A wani mataki ma Arteta ya fusata da aka yi wani duka kai Havertz, na ganshi yana ta masifa, an ga maka. Yana ta masifa wa mataimakin alƙalin wasa da yake bakin layi, yana masa jawabin me yasa ake ɗirkan 'yan wasa irin haka. Sabuwar kakan wasa ake shirin tunkara. Jerin 'yan wasan ƙungiyar mintuna 45 na farko ƙwarai da gaske sun gamsar, saboda sun taka rawan da ya dace domin ganin cewa sun mamaye wannan kara da Newcastle United. Duk da cewa Newcastle United fara zara ƙwallo ta hannun Anthony Elanga, amma cikin ƙanƙanin lokaci na gama Arsenal ta ramo ƙwallayen gaba ɗaya har ma ta shiga gaba a wannan karar ci 2-1 wasan da suka murza da ƙungiyar ta Newcastle United kenan. Bukayo Saka duk inda ya ɗauki ƙwallo tashin hankali ne, ka sani kamar ko da yaushe. Matsalar shine ko wasan share baki ba sai ka ɓata lokaci kana bayani dangane da Arsenal ba, saboda mun san mayu ne, sun riga sun iya. Yauwa, sun riga sun iya. Yanzu damuwar shine duk wannan iyawan a mai da ita matakin cin kofi, shine abin da ake so a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma akwai wani hatsabibin yaro da suka samu, Max Dowman ɗin nan, mun kwana biyu muna maganar sa, ana maganar cewa shi zai maye gurbin Odegaard a cikin togar, shi zai kaza kai. Kaga yadda yake ƙwallo ne, nake wannan anya ba ni Bukayo Saka suka samu kuwa. Shekararsa 15 ne kacal ba, shekararsa 15 ne, amma ɗaukar ƙwallo ke yana walanke ruwa, yana shiga yana fita. Kaga yadda ya samu wannan bugun da ka sai tsar gida, zaka rantse ka ce wani gogaggen ɗan wasa ne. Tun da ya shiga akwatin gidan 18 ɗin jira yake a dake shi, har sai da Joe Linton ya zo ya dake shi kuma ya faɗi ya samu wannan bugun da ka sai tsar gida. Kuma hakan shekararsa 15, anya ba za mu bincika ba kuwa? Wannan yana taka leda ne a irin matsayin da su Lamine Yamal suke taka hari ba. Billahi lazi, ƙananan yara amma sai bala'i da masifa, ina ga maka. Haka wannan ɗan wasan shi ma haka ya dinga ɗaukar su ɗaya, ya ta yunƙurin zura ƙwallo, ya buga ƙwallo har guda biyu wanda mai tsaron raga ture. Rashin rabo ne, amma da sai an ɗauko ɗaya daga cikin su a cikin zare ko saka babu. Odegaard ɗin shi ma ya shigo taka irin tasa rawar a cikin wannan kara har bugun da kasi mai tsaron gida zira, inda Arsenal ta samu nasarar doke Newcastle United ɗin da ci 3-2 a wannan wasan da suka fafata. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ita ma ta fafata wasan ta na farko na share fage da shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Ta samu nasarar doke Vissel Kobe da ci 3-1 a wannan wasa ko shakka babu. Jerin 'yan wasa manya-manya irin su Pedri, Rafinha, Robert Lewandowski, Lamine Yamal, kowa ya buga wannan wasan, har da Marcus Rashford ya buga wannan karawa. Yawwa, a wannan kara kuma ƙwarai da gaske tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona sun ci gaba daga inda suka tsaya, duk da wasan farko ne ma kana iya cewa shi din ma an yi lallaba ne kawai saboda 'yan wasan yanzu suke dawowa ko yana ƙoƙarin samun cikakkiyar lafiyar da zai iya taka rawa ne akan matakin da ya dace. Dukkan irin waɗannan bayanan suna nan akan wannan mataki ko shakka babu. Amma magana ta gaskiya a daidai wannan gabar guda ɗaya shine wannan Roony Bardghji ɗin nan za a je da shinga maka. Yau duk da na ga Hansi Flick ya yi bayani, ya ce abin yana hannun ɗan wasan, yanda ya taka rawa, yanayin yanda ya gamsar shine abin da zai bashi lasisin shiga tawagar farko na ƙungiyar, ko ya koma karamar tawagar ƙungiyar ta La Masia ya je domin ganin cewa ya ƙara samun cikakkiyar gogewa don hawa matakin taka wato leader wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Amma alhajin Allah ga ma gaskiya, wannan yaron za a ji da shi ko shakka babu. Gashi shi ma Marcus Rashford da shi da Joan Garcia dukansu sun mai wasa karo na farko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka nuna. Tunda ka kalli wasan kaga ababen da suka faru, ba sai mun tsaya muna ta wani dogon jawabi ba. Barcelona ta doke Vissel Kobe, shikenan abin da muka yi tsammani kenan. Kuma dama me kake tsammani Barcelona bayan lashe manya-manyan kofuna guda uku ta dawo Vissel Kobe su doke ta? A ƙarya ne, su daɗe su ci gaba daga inda suka tsaya. Yawwa, dama shine. Kuma dama ba wai 'yan wasan sun tsufa ba ne.
Ba da kame-kame suka ci kofuna ba, mun sani zallan zunzurutun iyawa ne kuma yara ne, kuma dukkan su sun da akan matakin da dace bayan hutu na akalla wata guda guda da kowane ɗan wasa a cikin togar ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu ana zance ne na maganar shirya tunkaran sabuwar kakan wasa kan. Suna nan suna ƙoƙari na ganin sun samu cikakken lafiya. Shine kawai damuwar. Rashford ya murza leda wasansa na farko ƙwarai da gaske da rigarsa mai lamba 14. Lamine Yamal ya murza leda shi ma da rigarsa mai lamba 10 karo na farko a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ni duk wannan ba shi ba ne damuwa na. Ka san inda damuwa na ke? Bangaren gurbin mai tsaron raga a cikin sansanin ƙungiyar da lambobin riguna da Barcelona ta yi amfani da su a wannan kara. Naga su ma suna da wani matashin yaro ɗan ƙarami, Duro ne ko mai Duro ne sunansa ko menene, DRO. Kaga DRO ya zama Duro kenan. Eh, shi ma na ga yaron yana da zafi kuma ya iya ƙwallo, gashi har da ƙwallo ya samu nasarar yi a wannan kara. Barcelona da ƙananan yara, ka rabu da mutanen nan. Suna da ƴan ƙwallo matasa matasa, ƴan ƙanana ƙanana, ƴan dugu-dugu, wanda shine dalilin da ya sa mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa maganar cefane ta isa, yana da ƴan wasa isassu kuma yana so zai amfani da ƙaramar tawagar ƙungiyar ne domin ya ƙara tawagar farko ƙarfi. Wannan wasan ya bamu wannan misalin kai tsaye, kuma shi yasa Flick ya kwashi dukkan matasan 'yan wasa da ya ganin sun dace a ba su dama a tawagar farko na wannan ƙungiya, ya dangana da su wannan yanki na nahiyar Asiya domin su ji ɗanɗanon buga leda a tawagar farko, tunda wasanni ne da ba dole sai an yi nasara a cikinsa ba. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona an bayyana cewa, ko in ce shi da kansa ya bayyana cewa Barcelona ta mamaye wannan kara ƙwarai da gaske mintuna 30 na farko. Daga nan ta rasa wannan wasan, wato yanayin da ta riƙe wasan, kuma daga bisani shikenan canje-canje da suka yi ya kawo ƙarshen dukkan wani dogon rawa da suka taka a wannan kara, wanda har hakan ya kai su ga matakin karkare wannan wasa, kamar da mai horaswa shi da kansa ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa wannan shine wasa na farko da ƙungiyar ta Barcelona ta murza ko shakka babu, kuma shi da kansa ya jaddada cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar lambobin riga da jerin 'yan wasan ƙungiyar suka yi amfani da shi. Eh, lambobin riga da kowa ya amfani da shi, musamman matasan 'yan wasan ƙungiyar da suka buga leda wa ƙungiyar a wannan wasanni da suka fafata kunci a wannan wasa da suka murza, lambobi ne na wucin gadi. Tunda kaga mai tsaron raga Joan Garcia lamba ɗaya sanya a bayansa a wannan kara. To, Flick da ya ce lambobi ne na wucin gadi gaba ɗaya. Ba sai an buga hankali a kansa ba, wucin gadi ne. Daga zaran an kammala gasar ko in ce wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasan, ana iya cewar shikenan magana ya riga da ya kare. Lissafin ke da. To an bayyana cewar a kwanaki masu zuwa Barcelona jerin 'yan wasan ta gaba ɗaya, kama daga matakin wato mutum na farko a cikin togar ƙungiyar har zuwa kan mutum na ƙarshe, za su zauna domin ganin cewar an yi gana ɗakin canja kaya, domin ganin cewar an zaɓi kaftin kaftin da za su jagoranci Barcelona a kakan wasan da ake shirin shiga 2025 zuwa 2026. An bayyana cewar ƙuri'a za a jefa kamar yadda aka saba. Hansi Flick shine zai jagoranci wannan ƙuri'a da ake shirin jefa domin ganin cewar an zaɓi manya-manyan kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A nan ake ta bayanin cewar mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen zai rasa gurbinsa. A nan ake ta bayanin cewar ƙarshen ter Stegen ya zo a matsayin kaftin ɗin ƙungiyar, 'yan wasan za su binne shi a wannan mataki. Kuma Flick ma an bayyana cewar zai kasance a cikin waɗanda za su jefa wannan ƙuri'a. Shi ma da shi za a yi wannan zaɓe ga baki ɗaya, kuma da shi za a kammala komai kafin daga bisani ya tabbatar da sabbin kaftin kaftin na ƙungiyar ta Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace dai suna jira ne a feɗe Marc-Andre ter Stegen. Ana feɗe shin aka yi mar tiyata shi kenan. Kaga shi ya tafi. Magana ya riga da ya kare, sai a zo kuma a yi masa fiɗa a wajen ɓangaren kambun kaftin din. Sai dai tashi a ce masa kai ba kaftin din Barcelona ba ne yanzu, rigar ka mai lamba ɗaya ma an karɓe ta. Tunda dai gashi mun ga mai tsaron raga Joan Garcia ya sanya wannan riga mai lamba ɗaya a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Vissel Kobe. Duk da Flick ya ce lambobi ne na wucin gadi, amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance 'yan takaitattun kwanaki da ake jira a kaɗa wannan ƙuri'a mu san wane ne sabon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Idan ma Ter Stegen ɗin ne, sai mu ka bayanin ƙwarai da gaske. Mu dangana filin wasa na Santiago Bernabeu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu ji ababen da suke faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayanai sun tabbatar da cewa an shirya wata gana na musamman a ranar 4 ga watan Agustan shekara ta 2025 miladiya tsakanin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Xabi Alonso da jerin 'yan wasa guda biyar: Endrick, Dani Ceballos, Ferland Mendy, Rodrigo da kuma David Alaba. Su ne jerin 'yan wasa guda biyar wanda makomarsu take ƙasa take dabo a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka nuna. Kuma su ne jerin 'yan wasan da ake sa ran cewa ana dawowa sansanin atisayen ƙungiyar da za a fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Alonso zai ɗauki lokaci Zai gana da waɗannan 'yan wasa domin su ji shin ina aka kwana kan maganar makomarsu kuma yaya za su yi da su kafin a rufe wannan kasuwa. Bayanai bayan nan sun tabbatar da cewa Real Madrid ta gana da ɗan wasa David Alaba, ta yi masa wani tayi na musamman. Ka san Alaba nawa yake karɓa a duk shekara Real Madrid ko shine na biyu a masu karɓan kuɗaɗen albashi a sansanin Real Madrid. Ana biyan sa euro miliyan 22.5 duk shekara. Shine na biyu a bayan Kylian Mbappe kawai yake a wannan mataki kamar da bayanai suka nuna. To bayanan sun tabbatar da cewa Madrid ta gana da shi, ta ce masa tana so ta yanke kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar a cikin rahotanni. Za ta yanke kontraginsa, za kuma ta biya shi wani kaso daga cikin kuɗaɗen albashi da yake ɗauka a cikin sansanin Real Madrid ɗin kamar da bayanai suka nuna. Alaba ya ce masa ina babu wannan zancen, shi yana nan babu inda za shi. Dan haka babu wannan zance na maganar yanke kontraginsa, ba maganar zance na adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, babu inda za shi kamar da bayanai suka tabbatar. Haji ɗaya a cikin jerin 'yan wasan da lissafo, shi ko Endrick muhawara ake tafka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu a kansa. Wani ɓangare na mahukunta gani suke to Endrick yanzu dan wasa ne shi wanda yana fuskantar barazana saboda fitowar dan wasa Gonzalo Garcia a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Wasu ɓangare kuma gani suke tabbas waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu idan an bar su a cikin sansanin wannan ƙungiya za su haifi ɗa mai ido ƙungiyar, za su samu ci gaba a tare kuma za su tallafa Real Madrid da kai tudun mun tsira a kakan wasa mai zuwa tare da ci gaban da za su samu kamar da bayanai suka nuna. Suna ganin cewar zamansa shine rufin asirin Real Madrid, kada a ba da aron Endrick, kada a sayar da shi, ya zauna kawai su ci gaba da takarwa shi da ɗan wasa Gonzalo Garcia a sansanin ƙungiyar a wannan gurbi na lamba 9. Da ce to ai kun manta da sai ku saka Kylian Mbappe a cikin lissafin, in ba haka ba lissafin ba zai daɗi ba, saboda Mbappe in dai har shi zai buga lamba 9 nan kullum, kun sani cewa duka waɗannan yaran sai dai su kalli oga. Dan oga oga ne, ƙwallo 44 a kakan wasan da ta gabata ba sa'an yaro ba ne ko na minti guda. Duk cikin yaran nan ba wanda ya taɓa zira ƙwallo 20 a kakan wasa guda a tawagar farko na wata ƙungiya. Kylian Mbappe ko yayi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Dan haka dole ne a bashi dama ƙwarai da gaske ya ci gaba da jan ragamar wannan gurbi. Amma bari mu zuba ido mu gani shin ya shirin Real Madrid din zai kasance a daidai lokacin da ake ci gaba da shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa. Shi ko Rodrigo an bayyana cewa Madrid fa babu wani maganar ɗakakwa, wannan euro miliyan 100 da suke buƙata 80 zuwa 100 shine abin da suke so kawai ka biya ka ɗauke shi. Magana ya riga da ya ƙare, abin da suke so kenan a cewar rahotanni ba. Ceballos kuma dama ka sani an saka farashi akan sama an rasa mai saya saboda albashinsa yayi kauri. Gashi shi ma dan wasa Ferland Mendy da yanzu ba wanda ma san ina yake. Mendy wa ma kai san ina yake, Allah kaɗai ya san mar in ga maka. Ya je can ya zaman sa ɗakin jinya ne ko a ɗakin me, Allah dai ya sauke kawai shine abin da za mu ce. Mendy ai yanzu kan abin da shi tun daga Fran gashi an kawo ga Alvaro Carreras ya zo, duk a gurin suna nan gurbin lamba 3 nan, kaga sai dai zai koma buga ɓangaren tsare baya ta tsaki, ko da yake nan ma fa akwai mutane da yawa ba. Lamba biyu ma dai yanzu akwai Carvajal, ga gogewa ga iyawa, akwai Trent Alexander-Arnold wanda shi ma akwai babban tsammani a kansa kakan wasan da ake shirin shiga a cikin sansanin wannan ƙungiya. To bari dai mu jira magani. Kazalika tsakiyar fili an bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana fatan cewar Alonso zai fito da iyakar iyawan dan wasa Eduardo Camavinga, zai taimaka masa ya kan ganiyarsa ya ci gaba da tallafa wannan ƙungiya domin ganin cewar ta kai ga tudun mun tsira a kakan wasa mai zuwa. Ka san sauƙin abin shine shi Alonso dan wasan tsakiya ne. Idan ya kalli ka kawai ya san zaka iya masa wani abu ko ba zaka iya ba. In ba shi da wani fata akan ka ma zai ga maka, saboda shi dan wasan tsakiya ne. Yau kuma ka san dan wasan tsakiya dama duk duniya yawanci su ne aka ittifaƙin cewa sun fi kowa ilimin ƙwallo, kuma su ne masu roson da suka fi kowace masu rosa takarwa. Pep Guardiola dan wasan tsakiya ne, maganin gaskiya. Yawa in ka kalli Xavi shi ma dai na Barcelona ana ta hayaniya ba yabo ba fallasa, amma ya ƙoƙarin sa shi ma a Barcelona. Kwarai ku da gaske. Michael Carrick ma a Manchester United ya iya horaswa ba, kuma wallahi ka sani dan wasan tsakiya ne na gani in faɗa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Bari ne mu jira mu ga su Andres Iniesta. Kaga Pirlo ko shi Pirlo gwagwarmaya ne a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, amma ƙungiyar ta samu ci gaba lokacin da ya je musamman wajen taka wasanni. Luis Enrique dan wasan tsakiya ne shi ma. Dan wasan tsakiya an yi ittifaƙin cewa sun fi zama masu horaswa masu nagarta saboda su ne kwakwalwar ƙungiyar su dama a kodayaushe. Babana lokacin da Xavi da Iniesta da shi da Sergio Busquets suka ƙwallo an wahala fa. Gama gaskiya mun kalli Ronaldo lokacin ido ya ja. Kawai dai sai a hankali ne na gama billahi da Allah dai kyauta. Kai mu bar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mu jira mu ga Alonso zai da Eduardo Camavinga, mu karkare ta a sansanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool.
To dai ana iya cewar ƙurin kus yanzu kam. Eh, muna iya cewar ƙurin kus saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ta kulle yarjejeniyar euro miliyan 75 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kan ɗan wasa Luis Diaz, wanda yanzu kam ya tabbata cewar Diaz ya samu abin da yake buƙata. Ana sa ran cewar ɗan wasa Luis Diaz zai dangana birnin Munich ta ƙasar Jamus. Zai rantaba na kan kontragin shekaru 4 bayan gwaje-gwajen lafiya da zai yi, tun da tuni Liverpool ɗin ta sahali masa ya dangana wannan birni na wato Munich ta ƙasar Jamus don ya kammala sauyin shiƙa daga bayan ɗin zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya shi yasa nace muna iya cewar ƙurin kus yanzu saboda ta riga ta faru ta ƙare, an riga an yi wa mai dami ɗaya sata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta raba gari da ɗan wasa Luis Diaz. Euro ne aka yi maganan euro miliyan 75. A fan ana maganan fan miliyan 65 ne. Abin ya bani mamaki saboda Luis Diaz shekararsa 29, zai cika shekara 29 a watan Janairu kawai za a ce yanzu. Yanzu 28 suke. Zai cika 29 a watan Janairu. Kuma dai dan wasa ne wanda shi ka sani ya riga ya mai da hankali akan yadda za a yi guje-guje da tsalle-tsalle, ya ɗauki ƙwallo a ruga a guje, kuma yana so shi a dinga gudu ne ko da yaushe. Ka gane ai. Kuma irin waɗannan 'yan ƙwallon ana tafiya ne shekaru suna ƙara ja, ganiyar nasa tana ƙara guduwa. Sakamakon cewar kuzarinsu yana ƙara ƙarewa ne ana tafiya, musamman irin wannan lokacin da ake buga wasanni da yawa a kakan wasa guda. To shine dai. Amma dai dangana yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich tun da shekarunsu suna ja baya, gasa ne wanda gasar cin kofin Bundesliga gasa ne wanda ba wani gasa ne mai ɗumi ba, zafinsa bai kai na gasar ajin Premier ba, sa jikin da ake bai kai na gasar ajin Premier ba gabaki ɗaya. Zai iya zuwa nan ya lallaba shekara 4 sannan gaba ɗaya gama cikin kwanciyar hankali kuma ya ci gaba da zira ƙwallo wa Liverpool bayan ɗin kuma tana samun abin da take buƙata. Amma zaman sa a Liverpool ɗin ma babu da dama ko na minti guda gaskiya, saboda ya taka rawar gani ya kuma gamsar da ƙungiyar, an lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da shi, ya zira musu ƙwallaye daban-daban. Kuma Liverpool dole za ta yi kewarsa, musamman irin ababen da yake bata a guraben zira ƙwallo. Akwai abubuwan da yake wannan shi kaɗai yake ba da su, musamman irin kuzarin da yake amfani da shi wajen tare abokan kara a gida gaskiya. Ya kasance mutum mai muhimmanci wa Jurgen Klopp da Arne Slot. Kai a wani karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a filin wasa na Anfield ɗin nan, wani zuga da ya ɗauka alajin Allah ana bin sa yana tafiya, ya kwashi su Kyle Walker da shi da ko Bernardo Silva ne ko Mateo Kovacic ne, aka rasa mai tare shi. In ga maka sai dai kai har bakin layi, tun daga gidansa har bakin layi ya je kafin suka iya fitar da ƙwallon. Ya juya ya ce magoya ba a tashi a tashi dan bala'in nan. Liverpool za ta kewar wannan dan wasa wanda ya tafi a daidai lokacin da ya bayyana musu aniyarsa na ganin ya adabu da wannan ƙungiya. To bayanai dai sun tabbatar da cewa dama lissafin Liverpool guda ɗaya a wannan kasuwa shine idan ta sallamar da ɗan wasa Luis Diaz ya dangana sabuwar kungiyarsa shikenan. Za ta mai da hankali ne kan ɗauko Alexander Isak, kuma za ta fi 100% domin ganin cewa ta kawo wannan ɗan wasa. Ta shirya yin tayi ne wanda za ta karya tarihi. Kai tsaye waɗannan bayanai suka tabbatar. Tayin da ta shirya tayi ne wanda na karya tarihin ƙwallon kafa ne a ƙasar Ingila gaba ɗaya a yunkurinta na cifar wannan ɗan wasa. Ya ce lallai fa ba maganin ɗaga kafa, babu maganin wasa ko na minti guda. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool lokaci ya riga da za ta fita neman ɗaukar ɗan wasa Alexander Isak daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wanda ka sani ya mika tayinsa na buƙatar sa na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Kuma Liverpool ita kaɗai ce ƙungiya guda ɗaya da ake ci gaba da nazari tare da ittifaƙin cewa ita kaɗai za ta iya ɗaukar sa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To dai gashi yanzu ɗan wasa Luis Diaz ya tafi, fam miliyan 65 ya shiga aljihun da za ta yi ciko ne kawai. Ciko kawai za su yi daga sun cika ta shikenan kawai sai su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United su ce musu ya ne to ga kuɗin mu, ku ba mu isa ɗin nan mu raba ku da abin da baya son ku. Shikenan sai a zauna a gari. Yanzu dai an bayyana cewa komai ya ta'allaka ne akan hukuncin da ita Newcastle United za ta yanke kan ɗan wasa Alexander Isak. In ta yanke hukuncin ba za ta sayar ba, in Liverpool ɗin ma ta yi dai kaga bayan da kowa ya sai da ita. Haka nan za a zuba musu ido a rabar su. In ta yanke hukuncin kuma sai an kai wannan fan miliyan 130 ɗin, to lalle sai an biya ko 150 ne ma sai an biya. Tunda Isak yaro ne, 25 ne ko 24 yake yanzu ba. Kaga yana daidai matakin da ya dace dangana babbar ƙungiya ya samu wani gagarumin ƙungiya wanda zai je taka rawa ya kuma gamsar tare da nuna cewa ko shi wane ne ya taimaka ƙungiyar wajen ganin cewa ta lashe manya-manyan kofuna. Ba zauna a Newcastle da aka shekara 70 ba ci kofi sai da ya zuwa. Tun kafin a haife shi, watakila babansa ma tun kafin a haife shi Liverpool da bansa da cin kofi. Sai ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle kafuwa da bansa da cin kofi sai yanzu da ya zo. Ku ɗauke shi kawai a wuce wajen. Masu kuɗi abubuwa kake ji, Liverpool akwai kuɗi. A ana raba ka wallahi kaya suna nan a cikin sansanin Liverpool alajin Allah.
Kuɗi a buhu sai ka kai babba za ka dinga irin wannan cefanen. Ka sayi wannan miliyan 100, ka sayi wannan miliyan 100 a kasuwa ɗaya, sai kana da isassun gamsassun kuɗi wanda za su barazana wa mutane idan ka buɗe buhunka aka gansu alhajin Allah. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta ƙulle yarjejeniyar Euro miliyan 50 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr domin ganin cewa ta ci mata da ɗan wasa Joao Felix daga ƙungiyar ta Chelsea zuwa Al Nassr, kamar da bayanai suka tabbatar. Ina ganin wannan rahoton da ce Allah sarki mu Al Nassr, an cuce mu. An cuce mu, wannan ai kula abu aka ba mu. Ko sayayyar Ronaldo ne ma wasa ne. Ronaldo me yake kan me za mu yi da Felix fi sabilillahi? Felix miliyan 50. Matsalar ma shine Al Nassr damuwanta ba kuɗi ba ne. Gurbin rijistar 'yan wasa shine inda damuwan ke. Muna ta tara Jacob Jagwal ina ga maka. Wallahi Gwalgwaji sunan wani gari wai a Kaduna. Wata karamar wai Gwalgwaji kusa da Zaria. Wallahi abin da Al Nassr suke kenan yanzu. Hai! Me za mu yi da Felix kuma? Fi mu da muke so mu zo mu samu 'yan wasa wanda za su iya taka tare da irin su Al Hilal ɗin nan da su Al Ahli, amma kuna saya mana Joao Felix fi sabi Chelsea ma da sun rasa ya za su yi da shi, an kora shi ya je aro ina, ya je aro ina, ya dawo, wai za ku zo ku fi sahaba da Allah. Mutanen nan anya ba su za su kashe Ronaldo ba kuwa? Ina ga yana ana ƙwallo zai faɗi. Ka san kakar da ta gabata ya kusa ya hauka ba. Ka san akwai wani wasa da aka tashi wanda aka cire su a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya nan, shi kadai kawai sai motsi yana tafiya a cikin fili yana gwada abin da mutane kamata su yi lokacin da suka samu damar da za su zara ƙwallo. Yace gaba za ka ƙara sai ka buga ƙwallon, ya gagara. Yace wannan ya samu damar da zai daki ƙwallon da gefen kafarsa, ya gagara. Wallahi tallahi faifan bidiyon yayi tawo lokacin an samu matsala. Wala mutanen nan in dai irin wannan cefanen zakar gaskiya Ronaldo kwanan nan fa ina ga sai dai kawai a ce shikenan ya faɗi a cikin filin wasa kawai an rasa shi. Eh, shi ma ya bi Diogo Jota, ƙarshe haka za a yi da su Joao Felix fi sabilillahi. Ka kalli Al Hilal ɗin nan fa. Al Hilal Joao Neves suke da shi a tsakiyar fili da shi da ɗan wasa Serge Milinkovic Savic. Ga nan menene sunansa Malcolm, wannan Marcos Leonardo a nahiyar Turai kamata a ce yana buga ƙwallo. Salim El-Dawsari ma maye ne ba. Ka duba mun je muna sayan Joao Felix. Sadio Mane sai da ya kare muka ɗauko shi. Suna sayan yara wanda suke kan ganiyar su. Kalidou Koulibaly, haba mala. Yassine Bounou mai tsare ragar Sevilla nan da suka ɗauka. Haba da Allah. Me yasa ba za mu iya zuwa mu tunkari 'yan wasa wanda za mu gamsar da su mu ce musu ga abin da muke sanyi a yankin wato ƙasar Saudi Arabia nan da nahiyar Asiya ba gabaki ɗaya? Fi sabilillah. Allah sarka ba za ku kashe ni ba ne ni ma ani ka wallahi na fi ƙarfin ku. A ni wallahi na in kun isa ku kashe ni in tattare nawa nawa in yi gabas, ba abin da zai faru da ni akan ƙwallo. A an daina tun da daɗewa da an yi, amma ban da yanzu. Yanzu ai na zama mutum in ga muku ni dai ƙwallo ba abin da ya zai min yanzu, sai dai kawai mu dariya shikenan. Wallahi in an wuce wajen an wuce kawai, abin da ya faru ya faru, wanda muka bari mun bari mun ƙara gaba. Rahotanni daga ƙasar Netherlands sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da wato Ajax ana sa ran cewa wannan makon da aka shiga ƙungiyoyin guda biyu za su kulle yarjejeniya kan lamarin ɗan wasa Jared Hato ya sauya shiƙa daga Ajax ɗin zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Rahotannin sun ce lissafi guda ɗaya shine jerin ƙungiyoyin guda biyu kowa ba wanda zai samu abin da yake so. Kowa zai haƙura ne kawai, za a zo a haɗa tsakiya shikenan a kulle yarjejeniya, ɗan wasan ya samu biyar buƙatarsa, shi ma ya dangana sansanin Chelsea tun daga mintin farko da Chelsea suka zo suka ce suna son ɗaukarsa ya amince tare da yadda cewa zai dangana sansanin Chelsea, zai murza mata ne da akakan wasan da ake shirin shiga. Alhajin Allah, a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.